A duk inda ka samu Yahudu a duniya, za ka ga akwai nau'in kaskanci da Allah Ta'ala ya ɗora musu a ko'ina ka same su a duniya. Illa bi hablin min Allah, sai dai in sun yi riko da igiya daga wurin Allah. Igiya shine sababi, wato sai dai in sun bi dokar da Allah ya faɗa. Bi ma'ana, idan ba Yahude ya bi alkawarin tsakaninsa da Allah tun yana cikin iyaye, to wannan kaskancin Allah zai ɗauke masa shi. Wa hablin minan nas, shi ma wa sabab minan nas. Sannan tsakaninsu da mutane, idan aka yi peace agreement, to su yi respecting. Duk inda aka yi agreement da su, to su yi respecting. Yanzu da akwai respecting na peace agreement, da abin da ke faruwa a yanzu a Gaza bai faru ba, saboda akwai agreement sama da shekara 70, amma ba a yi respecting ba. Kuma da daman mu a Najeriya, da yake ba mu bin tarihi, sai muka ɗauka wai Musulmai kaɗai ake kashewa a Gaza. A'a, a Gaza nan akwai Musulmai, akwai Kiristoci. Kuma wanda suke kisan Isra'ila ba fa wai suna yi ne kawai don Yahudu ba. A Ingila da Amerika, Yahudawa sun yi protest na ba su goyi bayan abin da suke yi ba. Kaga kenan issue n abin da ke faruwa a Gaza, wai tsayawa da masu rauni, ba wai sai kana Musulmi ko kana Kirista ba, a humanity ne. Saboda Musulmi na ƙwarai, ko wanda ba Musulmi ba aka zalunta, kana bin kadunsa. Shi adalcin Musulunci ba wai sai an zalunci Musulmi ne ya zama zalunci ba. A'a, a zalunci ba Yahude ko ba Nasare ko wanda bai da addini, Musuluncinmu ya kare haƙƙin dukkan halitta. Ko dabba, Musulunci ya kare haƙƙinta. So da haka injustice, kowa aka yi wa a duniya sunansa zalunci, kuma kowaye a duniya sunansa zalunci. In ma Musulmi ne ya yi, zamansa Musulmi ba zai mai da zaluncinsa ya zama adalci ba, sunansa zalunci. So addinin Musuluncin yana promoting justice. Is not about wai wa aka yi wa, a'a, kowa ya yi zalunci ne, kuma kowa aka yi wa zalunci. Yanzu idan ka duba, an kashe Kiristoci da dama a Gaza yadda aka kashe Musulmai. Ana fara faɗan on the 19th of October 2023, an yi bombing coci, iya cikin cocina uku mafi daɗewa a tarihin duniya gaba ɗaya. An yi bombing. Ashe ba akan Musulmai kare ba, akwai cocina da dama an kashe. Ina da khutubobi ko kuma sermon na reverend da dama a coci da suka yi ko a first a New Year, suka ce ba za su iya celebrating ba saboda yadda ake kashe mutanensu. To amma mutum ya zauna a Najeriya sai ya ɗauka kawai wani abu ne da ke faruwa akan Musulmai. A'a, a Gaza ana kashe Musulmai, ana kashe Kiristoci, har ma Yahudun ana kashewa, akwai wanda suna ciki. Kuma in ka duba Yahudu a Palestine, a ainihin Ingila da Amerika, har protest sun yi na ba su goyi baya ba. Kaga kenan wanda yake bayyana ko za ka yi magana sai kai adalci, ba dukkaninsu suka goyi bayan zaluncin da ake ba, tunda wasu sun fito sun bayyana rashin goyon baya. Kuma wannan shine adalcin Musulunci. Duk inda za ka yi magana, to ka yi adalci. Kada ƙin wani ya sa ka ɓoye alherinsa, ko kuma son wani ya sa a inda ya zama dole ka ɓoye sharrinsa. Musulunci bai yadda da haka ba. In za ka yi magana a kan ɗan uwanka a ƙabila ɗaya, ɗan uwanka a addini, ɗan uwanka a gari, ko wanda ya saba da kai addini, ko a ƙabila ko a gari, akan kowa ka yi adalci. A wajen faɗan alheri ko sharri, ka yi adalci, kada ka ƙetare. Wannan shine karantarwa ta haƙiƙa ta addinin Musulunci.